Rahim. Surorin Alkur'ani mai girma, Allah ya yi su suna da falala masu tarin yawa a tattare da su. Misali, Qul huwallahu ahad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul huwallahu ahad ta'dilu thuluthal Qur'an, daidai take da 1/3 Alƙur'ani. Kamar idan mutum ya karanta qul huwallahu sau uku da wannan niyya, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi ladan ya sauke Alƙur'ani. Shi yasa wani sahabi daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullun ya sallah sai ya karanta qul huwallahu sannan ya karanta wata sura. Aka kai kararsa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce me yasa kake yawan karanta qul huwa? Yace ina son ta. Sai manzon Allah ya ce hubbuka iyaha adkhalakal janna, son qul huwallahu da kake yi ya shigar da kai gidan aljanna. Ku lazimci karanta qul huwallahu ahad, suratul ikhlas, sura ce take ɗauke da tauhidi, sura ce da za ta kara ma kusanci zuwa ga Allah.